Bana iya bacci sai in gefe na da hotonki. Ina farkawa to nai karo da saƙonki. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Musa Abubakar, kamar yadda kuka sani da Musan Hussaini Danko. An haife ni a garin Plateau, sannan na tashi a Yobe State, wato garin Potiskum. A nan ne primary na secondary school ɗina gaba ɗaya a garin Potiskum. To, alaƙa ta da Hussaini Danko, Hussaini Danko wana ne, don ba ma irin wane dangantaka ba, wane na jini, uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi. Dan gaskiya ni ne ma ɗan gatan gidan, saboda ni ne ɗan auta. Eh to, gaskiya abin da ya jawo hankali na na shigo wannan masana'anta ta Kannywood, wato masana'antar da ake shirya fina-finan Hausa. Gaskiya dai kamar sauraron waƙoƙi ne, especially ma sauraron waƙoƙin wana da nake, wato Hussaini. Dan gaskiya dai kamar yadda yake zuwa na ga yadda yake abubuwan dai da sauransu, gaskiya yana ban sha'awa sosai. Sai kuma ni ma na ce dai zan fara zuwa in jarraba, to kuma gashi yadda Allah ya da mu yanzu. To, lokacin da na fara zuwa, gaskiya dai na ga abubuwan, na ɗan ji fargabar kamar ba zan iya ba, to me zan yi? Na ga ai wannan, ai wannan abubuwa da yawa. Sai na ce to bari in fara jarraba waƙa. Sai na fara waƙar yabo, don ita na fara gaskiya. To daga nan kuma sai na ga akwai masu gyara waƙa da kiɗa da sauransu. So sai na fara ƙoƙarin irin kamar gyara mutane waƙa, idan sun yi waƙa haka in gyara, in gyara. To the more ma akan waƙar gaskiya, kamar yadda zaka zauna wani mawaƙi ya zo ka ɗauke shi aiki da sauransu, kaga zaka ƙara samun experience akan abu. So sai ya zama gaskiya dai na haɗa da waƙar da gyaran waƙa lokacin. So saboda struggling na kiɗa, ka san mutumin da yake zaune a waje a ƙarami. So dole za ka ɗan ga abubuwa kafin da sauransu dai, irin kamar kafin ka samu wani damar yin wani abu. Sai na ce to me yasa ba zan fara koyon kiɗa ba? Ai gara in fara koyon kiɗa, tunda na ga shi ma yana daga cikin ayyukan, in ka iya wannan ka iya wannan, ka ga in ma nan bata faɗi ba nan za ta faɗi maka daidai. So sai na fara koyon kiɗa, tunda gaskiya gashi a halin yanzu ma na fi sanuwa akan kiɗan ma fiye da waƙar ma gaskiya.
A yayin da duniya ta zama mahutar bayi, wasu na inuwa, wasu ko na rana. Lokacin duniya ta yi wasu ɗaurin daimon minti, ta ɗaure sama, ta ɗaure ƙasa, babu mafita sai dai Allah. Ho labarin miji da mata mai cike da sarƙaƙƙen rayuwa wadda ta ƙunshi cikumar ɗa da kaka na kayi. Sun kasance masoyan juna a tsawon lokuta na zamantakewar aure. Sai dai kash, lamarin duniya ya gifta tsakaninsu.
Wannan abin duk da ake da haɗin bakin ki.
Kaga da Allah dakata malam. Taimaka maka ne na je na kai ka saboda ka samu aiki ko?
Wani za a haka?
Me yake da maka ko ka sha wani abu ne ban sani ba?
A ƙoƙarinsa na sama kansa mafita domin samun dawwammamiyar rayuwar farin ciki ta zaman aure, ya rasa aikinsa, ita ko matarsa na faɗi tashi don ganin ta kama hannunsa zuwa ga tudun na tsira wajen samun aikin da za su ci gaba da sharafin rayuwarsu ta duniya.
An rufe bankin mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
Amma gaskiya kin ban mamaki. Ban taɓa tunanin zaki faɗi wannan maganar ba.
Sai dai hakan nata ya ci karo da tsitsige yayin da wani masahurin attajiri ya nemi fansar igiyar auren nata akan hohoho. Shin silalla ka iya fansar farashin soyayya? Shin wannan mata za ta amince domin cefanar da farashin soyayyar mijinta?
Abokina, a bawar abin da
Ka sake ni?
Wai da kanki kike magana wai furcin wai in sake ki?
Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake, da tun a lokacin zan mayar mai da kayan shi.
Ko kuwa shi mijin zai amince ya karɓi waɗannan zunzurutun kuɗi wajen fansar da igiyar aurensa ga wancan attajiri? Turƙa shi. Za mu dinga ɗora muku wannan shahararren shiri na a YouTube channel ɗin mai suna Sanka Hausa TV. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun fara ɗora wannan shiri na.
Ina mata masu aure ko waɗanda suke shirin da shiga daga ciki, wato amare.
Kazalika mu ma maza bai kamata a bar mu a baya ba.
Ayusha Beauty Salon mun shirya tsaf domin faranta muku. Ayusha Beauty Salon suna gyaran jiki, suna dilka, suna halawa, suna dukan da ƙunshi da dai sauransu.
A Ayusha Beauty Salon muna washing, retouching, Steaming, manicure, pedicure, muna makeup, casual makeup, bridal makeup, stretching ga mai buƙata, muna home services.
Ayusha Beauty Salon and Catering Services. Muna da maganganuwa kala daban-daban kamar matsalolin da take damun maza da mata, matsalar sanyi. Muna da maganganuwa yana maganin shuga, typhoid, ulcer, hawan jini, wato shine Ayusha Herbal Tea. A fannin maganin sanyi muna da ingantaccen maganin sanyi, yana maganin cututtuka kala daban-daban. Kamar irin matsalolin da suke damun mata wanda ba su gane cewar ko suna da matsalar sanyi ba, za su iya tafowa da fitsarinsu domin mu auna mu san wane irin matsalar sanyi ne yake damun su, don mu tantance mu ba su maganin da ya dace. Muna da wani itatuwan da muke dafawa saboda matsalar mata da take damun su na illar sanyi kamar haka. Muna dafa shi mu zuba a cikin baho wanda mace za ta shiga ta zauna, insha Allahu za a samu canji.
‘Yan uwana maza, ku garzayo Ayusha Beauty Salon don karɓar magungunan sanyi domin gyara dangantaka tsakaninku da iyalinku.
Wani aikin sai Ayusha Beauty Salon.
Ga mai neman ƙarin bayani 08069101030 ko kuma 07063444573.
Babu kamar Ayusha dan sun zama jigo.
Eh to, gaskiya muna aiki da mawaƙa daban-daban. So bana ce ma na fi jin daɗin aiki da wannan fiye da wannan ba, saboda waƙa tana zuwa yau mood ce ita. Yau zaka ji kana jin mood ɗin zaka yi aiki, ko kuma mutum ya zo ya baka waƙarsa ka ji waƙar ta yi daɗi. Dan kaga kamar a ɓangaren aikinmu akwai idan mutum ya zo yin voicing na waƙarsa, so in yayi voicing ɗinsa mai kyau ba tare da iska noise ba da ɗan wasu hayaniya, kuma yayi dai aiki gaskiya yayi voicing mai kyau, so idan kana gyara masa waƙa zaka ji daɗin aikin. Dan kuma idan kiɗan da aka yi wa waƙar shi ma ba hayaniya a cikinsa, gaskiya zaka ji daɗin aikin saboda komai zaka riƙa jin komai lafiya ƙalau kake yin aikin ga gaskiya. Dan amma ba zan ce na fi jin daɗin aiki da wane kaman da wane ba, saboda ita waƙa zuwa take gaskiya ne. Ƙalubale dai gaskiya da na fuskanta akan wannan sana'a tamu gaskiya ba wani ƙalubale ne da zan ce wanda yake sosai ko kuma na fuskance shi har ya taɓa ni sosai ba. Gaskiya kamar dai akan dangane da kiɗa ne. So lokacin Oga Isa dai Isa Gombe shi ke mana aiki ana to aiki na masa yawa kafin ka samu dama a yi maka aiki gaskiya, saboda ba daga nan ba ka san mutum idan aka ce shi ɗaya ne to zuwa za a yi tamar. So kai kuma da kake ƙarami kaga ba biya za ka yi ba, ba sauransu ba, to gaskiya ana ɗan shan struggling, amma ana nuna mana abubuwa aka kuma samu a hanya. Kaga kuma gashi yadda Allah ya kai mu yanzu tun da har ma mu muke wasu. Gaskiya ƙalubalen da muna fuskanta kenan, saboda yawan ayyuka yana hanawa kai ka samu lokacin da za a yi maka naka. To gaskiya a kiɗa dai ba zan cire ma mutum ɗaya in ce maka ga mai gidana a kiɗa ba wanda ya koya min kiɗa gaskiya, saboda a kiɗa dai gaskiya kusan zan ce ma a 100% kusan 80% ni na binciko kayana, ni nake ƙirƙirar abuna, nake duba kayana. Amma wanda ya fara nuna min kuskure na a kiɗa gaskiya MD Danko, akwai makaɗi MD Danko, shi ya fara nuna min cewa wannan ka danna abu daidai ki, wannan kuma ka yi ba akan ki ba. Na biyu akwai Meku, saboda Meku idan na tambaye shi abubuwa gaskiya yana nuna min abubuwa. Sai nan kuma na uku akwai Umar M Lawal. Eh, gaskiya waɗannan sun taimaken sosai saboda sun nuna min abubuwa gaskiya. Hasken cikin idaniya kamar ki babu gimbiya, kin zaman aminiya mai mulki ga zuciya. Ga masu buƙatan waƙoƙina ko kaɗe-kaɗe na, za ku iya bibiya na a handles ɗina na Instagram, Facebook, Twitter. Sunan handles ɗin shine Musan Danko ko Musax Beat, ko kuma WhatsApp number na 09039496525. Na gode.
Gangar jikina ke ce, kare da ke bar ni zuciyata na ce za ta yi rauniya. Ke nake so, soyayya ce, ke zanabi min yau dace so matabbatar rayuwa ne. In baki ba za na rayu ba, in baki ba za na gani ba.
Kullum tunanin kishi nake, kullum mafarkin kishi nake. Na zauna kina raina, na tashi kici a raina. Kici tawa gangar jikina, kice wadda nake so a ganina. Gangar jikina, gangar jiki ke ce, gangar jiki, gangar jiki, gangar jiki.
Ku zo mu je Ayusha Beauty Salon.
Ayusha.
Gidan da ke mai da tsoho kamar.
Sannu.
Haba, ni nake tare ka sallama.
Yawwa, dama kai nake jira wallahi. Eh. Ka ga basir, ga sanyi, ga ciwon siga. So nake ka ba mu aron kuɗin kai shi Azare.
Ai yanzu ne su ta matso kusa. Ai Ayusha Beauty Salon.
Sun buɗe reshe a kan titin asibitin Nasarawa.
Hakika maganin sanyi, ulcer da na basir. Ku ziyarci
Ayusha Beauty Salon.
Hatta gajiya ta irin mu manya, da zarar mun gaji in muka zo tsaf za ka dawo ka ji ka ras.
A don haka ne na kawo amaryata Ayusha Beauty Salon don a ɗanɗasa mata kwalliya irin ta amare wacce a nahiyar mu ban taɓa gani ba. Ayusha Beauty Salon muna nan akan titin asibitin Nasarawa, number 17 Falafilo Plaza. Ga mai neman ƙarin bayani.
08069101030.
Ko kuma 07063444573. Ayusha Beauty Salon.
Sana'ata abar alfahari na.